Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan channel namu mai albarka, barkanmu da wuni, barkanmu da wannan lokaci. Da fatan kowa da kowa ya wuni lafiya. Insha Allahu yau za mu ɗaura ci gaba da karatunmu na Iza Nazala. Mun yi Kausaji, mun yi Rahika, yau za mu tashi Rayya, tauraron gidan uku kenan. To, a farkon karatunmu tun daga kan Kausaji mun yi bayanin mecece Iza Nazala. To, sai dai mu ɗan yi taƙaitaccen bayani dai. To wasu suna ɗauka cewa ita Iza Nazala tana amfani ne kawai idan ka zuba turabi a kan rayuwa. A'a, ba haka ba ne. Ita Iza Nazala tana amfani ne akan kowace irin ƙasa. Kowace irin ƙasa ka zuba, Iza Nazala tana da amfani a cikinta. Ba wai sai a kan rayuwa ba. Don ko ɗazu ma wani ya kira ni ya mun wannan maganar, wai na ba shi wani littafi wanda wai zai ringa yin hukunce-hukunce ba a kan rayuwa ba, yake maganan cewa wai Iza Nazala wai sai a kan rayuwa zai hukunci da ita. Na ce ina. Ko da yake abin da ya kamata mutane su fahimta shi ne, ita Iza Nazala da kuma hukunci abu ne mai bambanci. Idan hukunci za ka yi, ka ga nan Iza Nazala in ka ga dama za ka yi amfani da ita, in ka ga dama ba za ka yi ba. Shi kuma hukunci dole ne ka yi amfani da shi ko a kan rayuwar mutum ma. Domin akwai masu hukunce-hukunce da tafiyar taurari, akwai masu haɗa nan haɗa nan da dai sauransu, akwai masu kallon gidaje. Kun gani kowa da nashi, wani kuma duka ma yake haɗawa ya yi amfani da su, ya taɓo nan ya taɓo nan domin ya samu cikakken bayani. To ita Iza Nazala, a yayin da ka zuba ƙasa kake so ka yi hukunci da Iza Nazala, abin da mutum ya kamata ya ringa fahimta, ka ringa duba gidan ukun tauraro. Duk tauraron da za ka hukunta, in a ɗaya yake, in a biyu yake, in 10 ne, in 11 ne, in uku ne, in biyar ne, in 16 ne, to ka duba meye ne ya zo a gidan ukun shi. Shaida. Idan ka tabbatar da shaidar shi ta yi kyau, to insha Allahu in dai ka hukunta wannan tauraro ba za ka ji kunya ba. Amma sai ka samu tauraro nahisi ya yi shaida kuma sai ka ce za ka yi hukunci. To wani yana tashi, wani kuma sai ka ga sai a hankali. Sannan ita Iza Nazala, mu fahimci cewa ana yin dabara wajen hukuncinta. Mu ba masana ba ne, amma kuma sai mu ce sai mun yi hukunci kamar wa'inda suka iya. Baka san ya za a yi ka yi hukunci da Iza Nazala ba, kawai ka zo ka gaya wa mutum karatu kat ka ce ai kaza ne, ya je ya ga ba haka ba. Kai a matsayinka na ƙaramin ɗalibi ka ringa yin dabara kafin ka ƙware. Idan ka ƙware, duk da yake shi kashafi ne abin, idan Allah ya lamunce maka, wallahi ko ba haka ba ne in ka faɗa sai ka ga abin ya tabbata. To so irin wannan ya danganta daga yanayin addu'arka da kuma bin iyayenka. In dai kana addu'a, kana kiyaye saɓo kuma tsakaninka da iyayenka lafiya, to wallahi za ka ga mutum ya je ta fama da hukunce-hukuncen shi, ɗaya in ka riƙe ya ishe ka. Ka faɗa ya yiwu, ka ce a'a kuma bai yiwun ba, shi kuma ya je ta gwada hukunce-hukuncen shi a banza. To irin wannan idan ka zauna da iyayenka lafiya kuma kana addu'a tsakaninka da mahaliccinka, Allah ya tabbatar maka duk hukuncin da ka yi ya tabbata. Sannan iyayenka ka sa su su ringa taya ka a kai, kai mai aikin makaranta ne. Duk mama ki taya ni da addu'a duk abin da na faɗa ya tabbata. Allah ne zai ara maka kun fa yakun ɗin. Ba dabararka ba ce, idan Allah ya ara maka shi kenan kana faɗa wallahi zai tabbata. Amma in dai dama kai irina ne kan tabɗi, Allah dai ya kiyaye. Za mu shiga tauraro na uku. A yayin da ka zo ka ga rayya a gidan ɗaya, ka zuba ƙasa sai ka ga rayya a gidan ɗaya, to tana nuna maka cewa lallai fa mutum mutumin kirki ne. Domin me? Rayya ba ta yi wa mutumin banza ɗali'i a yadda malaman ramli suka yi ittifaƙi. Ba kasafai za ka ga mutumin banza rayya ta zo mai gidan ɗaya ba. In dai ka ganta a gidan ɗaya, to insha Allahu ana kyautata wa mutum zato. Amma fa sai dai Ita matsalar ta kuma a gidan ɗaya tana nuna talauci gaskiya. Rayya in ta zo gidan ɗaya, mutum mutumin kirki ne, amma fa gaskiya yana karɓa gaskiya. To mutum dai mutumin kirki ne idan ta zo mai gidan ɗaya. Kuma mutane suna ganin darajar shi da kimar shi. Sannan kuma har yanzu in ta zo gidan ɗayan yana son wata yarinya a zuciyar shi. Idan ka zuba wa mutum ƙasa ma misali sai ka ganta a gidan ɗaya, ka ce wa mutum ga wata yarinya nan kana son ta a cikin zuciyarka. To kuma in ka zuba, in akan addu'a ka zuba a ƙasar fa, to addu'ar alhamdulillah, a gode wa Allah, tana tafiya. Ka san akwai wanda zai zo ma da bincike ya ce addu'a kaza nake, ka mun bincike ka ga yaya wannan addu'a. To kana zubawa sai ka ga rayya a ɗaya. To ka ce ya yi godiya wa Allah kawai, addu'a alhamdulillah. To yayin da ka zuba ƙasa sai ka ga rayya a gidan biyu. To mutum yana fama da ƙarancin kuɗi, ka ce masa kai, a wannan lokaci gaskiya kana fama da ƙarancin kuɗi. Idan kuma ka san cewa mutumin ɗan kasuwa ne, ka ce kai, za ka samu ciniki sosai kuwa. Idan kuma akan samun kuɗi aka zuba ƙasar, to lallai ka ce za a samu kuɗin nan kuma sosai ma kuwa, da yawa ma kuwa za a same su. Yayin da ka zuba, mutum sai ya nemi biro da takarda ya ringa rubutawa. Yayin da ka zuba, ko da yake ko da ba ka rubuta ba, masu son ita iza nazala suna iya yi mana magana ta number mu 08109988689. So akwai littattafai na iza nazala da kuma na hukunce-hukunce da ma dai na koyon shi kan shi ilimin. To masu buƙata sai su yi mana magana ta WhatsApp, kuma littattafan ta WhatsApp muke tura su. To ka ga zai zo ma gidan sauƙi kenan. Wa'inda suke da buƙatar su sai su yi mana magana. Idan ka ganta a gidan uku, to ka ce mutum yana soyayya da wata yarinya. Kuma sannan ka ce masa yana da wata yarinya mai suna Aisha. To idan ka ganta a gidan huɗu, shi ma ka ce masa mutum ya saka wata yarinya a ransa. Kuma ka ce masa yana tunaninta. Ai yayin da ka ga tauraron kawai a gidan ne kawai za ka gaya wa mutum haka. Ka ce ai ka saka wata yarinya a ranka kuma kana tunaninta. To har yanzu kuma a gidan huɗun, idan ita ma idan akan addu'a aka yi a wannan ƙasar, to ita ma alhamdulillahi za a samu biyan buƙata. To yayin da ka ga rayya a gidan biyar, ka ce kai, kana da wani yaro mara lafiya a gida. Ka ce masa amma dai kar ka damu, zai samu sauƙi in sha Allahu. A yayin da ka ganta a gidan shida, to idan akan rashin lafiya aka zuba ƙasar, to kawai ka ce masa iska ne yake damun shi. Ce iska ne ai, a nemi maganin iska. Sannan kuma ka ce masa ya karɓi wani magani a gurin wani malami, shi ma ba zai yi maka musu ba. Sannan ka ce masa kuma kana fama da ciwon ƙafa. Ka ce kuma wannan ciwon ƙafan yana zuwa maka ya tafi, yana zuwa maka ya tafi. A yayin da ka ganta a gidan bakwai, idan akan aure aka zuba ƙasar, to lallai auren nan zai yiwu. Ga ta dakila kuma ga ta sa'idiya, ga ta sa'idiya kuma a gidan bakwai, to ai ka ga aure zai yi kyau in sha Allahu. Idan yana tambaya ne akan shin, wai shin auren akwai alkhairi ko babu kuma yaya yake, to ka ce masa lallai in sha Allahu akwai alkhairi. Sannan kuma ka ce akwai yarinyar da take son ka amma kuma ta kasa gaya maka. Wannan ana magana ne akan rayya a gidan bakwai. Idan ka ganta a gidan takwas, ka ce kai, ai malam akwai wani turare da ka siyo ka ɓoye, shi ma ba zai ma musu ba in sha Allahu. Idan kuma akan aure aka zuba ƙasar, to ka ce masa gaskiya auren nan zai wuya ba a ɗaga shi ba gaskiya. Idan ka ganta a gidan tara, ka ce masa ai yanzu haka ma kana tunanin zuwa wajen wata yarinya. Sannan idan kuma akan aure aka zuba ƙasar, to in sha Allahu auren zai yiwu. Ka gaya masa. A yayin da ka zuba ƙasa sai ka ga rayya a gidan 10, To ka ce mutum kai za ka samu ɗaukaka a rayuwarka, ka gaya masa haka. Ka ce ai ɗan uwa za ka samu ɗaukaka a rayuwarka. Sannan kuma ka ce gaskiya kuma za ka yi fama da maƙiya. Idan ka ganta a gidan 11, misali akan wata buƙata ka zuba ƙasar, kamar misali a ce an zuba ƙasar ne akan za a samu abu kaza, to ka ce masa insha Allahu za a samu wannan abun. Idan ka ganta a gidan 12 kuma sannan a gidan 11 ka ce mai ai yana son wata yarinya. Idan ka ganta a gidan 12, to fa gaskiya maƙiyanka asirinsu zai tonu. Idan kuma akan dafa'i ma aka zuba ƙasar, to lallai akwai dafa'i sosai insha Allahu, a gaya masa haka. Muka ce Rayya a gidan 12, maƙiyanka asirinsu zai tonu. Muka ce kuma idan akan dafa'i aka zuba ƙasar, to alhamdulillahi akwai dafa'i. Kuma sannan kana zaune wani zai zo maka da maganar ƙarya. Idan ka ga Rayya a gidan 13, idan akan soyayya aka zuba ƙasar, to lallai soyayyar alhamdulillahi akwai kyau sosai. Idan kuma akan kuɗi aka zuba ƙasar, to insha Allahu za a samu wannan kuɗin. Sannan kuma ka ce ai yau ɗin nan za ka ba wa matarka kuɗin kitso, ko kuma ka ce za ta tambaye ka kuɗin kitso. To akwai dai maganar kuɗin kitso dai idan ka ganta a gidan 13. Idan ka ga Rayya a gidan 14, idan akan soyayya ne, to lallai ka ce wannan yarinya tana ayyuka domin ta mallake ka, kamar misali addu'o'i kenan ko zuwa wajen wani haka malami ana ɗan mata aiki dai, tana dai duba fitarta domin ta mallake ka. Sannan kuma ka ce gaskiya ka tsaya da dafa'i, Rayya a gidan 14. A gidan 15 kuma dama mun san cewa Rayya tana ɗaya daga cikin taurarin da ba sa zuwa, domin farin tauraro ne, ɗigo-ɗigon shi biyar ne. To kuma dama duka muna bayani, in dai ka ga tauraro mai ɗigo biyar ko bakwai, to baya zuwa gidan 15. Idan ka ganta a gidan 16, ka ce mutum zai samu alkhairai daga nesa. Kuma ka ce akwai tafiyar da yake sawa kuma yana ɗagawa. Kuma ka ce mutum insha Allahu zai samu ƙarshe mai kyau, kawai dai ya tsaya da addu'a. To wannan shi ne karatu akan Rayyatul Farhi. To abin da ya kamata ‘yan uwa su fahimta shi ne ita iza nazala ba wai kawai littafi ɗaya dan kana da shi wai shi ne kana da iza nazala ba. Domin me? Yanzu akwai yanzu misali da muka ce gidan 11, idan akan wata buƙata ce ƙwaya ɗaya, to insha Allahu za ta biya. To ka ga akwai kuma wata iza nazalar wanda a gidan 11 kuma ba haka ba ne, wanda malamai suka ce aƙalla kowane tauraro ya sauka a kowane gida yana maganganu aƙalla sama da 100, wasu su ce 300, wasu su ce tana magana sama da 12, wasu su ce 12. Kun gani? To ita iza nazala, ko da yake samun ɗayar mai kyau yana da matuƙar muhimmanci. To amma ita iza nazala a ce aƙalla kar ka kasa samun guda uku, wanda in ka yi hukunci da wannan ka yi da wannan, in ka yi da wannan ka yi da wannan. Kuma ‘yan uwa ‘yan ma'abota ramli a ringa lura. Shi hukunci ka ringa gwada shi a kanka. Ka ringa gwada shi a kanka, hakan ne insha Allahu zai baka damar gane cewa wannan hukunci yana da kyau ko ba shi da shi. Eh, ka ringa gwada hukunci a kanka, to insha Allahu za ka ga za a ringa samun dace a kai. Sannan shi wannan littattafai da muke siyarwa, insha Allahu masu dai buƙata sai su yi mana magana ta wannan lambar da na ɗora a kan screen ɗin bidiyon. Eh, akwai na 'yan koyo, akwai na wanda sun ɗan yi nisa, akwai na wanda ma ba su iya ba irina. To insha Allahu ko ma dai ka yi nisan dai, in Allah ya yarda a cikin littattafan nan za a samu ƙarin fahimta da kuma ƙarin nazari a ciki insha Allahu. To kar a manta da yin subscribing domin ci gaba da wa'innan karatuka na iza nazala. Domin za mu kai ta har ƙarshe 16 insha Allahu.
Kuma za mu sa wata, za mu sake sa wata har sai lokacin da Allah ya yi muka ya ba mu dama kuma muka dakata. Domin insha Allahu za mu sa iza nazala a wannan channel ɗin guda biyu. Aƙalla channel channel guda biyun nan za mu sa musu iza nazala aƙalla guda uku. Kaga.